Ɓangarorin ayyuka in kun duba shi ne ƙarshen ta can. Zama abin da ba mu taɓa ba ko kalma ɗaya lokacin ya yanke adabu fil islam. Duk abin da aka ce lalle a yi shi, ga ayoyi, ga hadisan manzon Allah, ga maganganun magabata, labudda za ka same shi da sharuɗa da ƙa'idoji da dokoki da kuma irin kurakurai in an yi, ga irin sakamakon abin da zai kawo. Tun da abu ne labudda minhu. To kuma za ka ga ko da an ɗauki aikin ɗin, in ba a bi adabu ba, to sai dai a yi ta wahala. Masu iya magana kan ce wa'atul buyuta min abwabiha. Duk abin da ba ta ƙofa ka shigo masa ba, to ko ka shiga sai dai ka shiga ƙarshe. Lokacin kuma rayuwa ta ƙare. Saboda haka nan ba za a samu abin da ake nema ba. Labudda wa'innan ayyuka duk da ake magana, kafin a yi aiki a ci nasararsa, a samu abin da ake nema, to fa dole sai an cika ladabobin ayyukan nan.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Malam, da kai magana cewa cin haram in mutum ya ci ba za a anshi ibada shi ba ko da loma ɗaya.
Ibadarsa ba. Eh.
To wannan zai iya jawo wa duk wanda zai baka wani abun shi, baka da sahihancin yadda ya samo shi, ka ki ansa ka ci, ko in ka ci za ka ci
Ai yana cikin haram, saboda ya ce duk abin da za ka kai cikinsa ba. Ai wannan ma lacca ce mai zaman kanta. Baka ga ba akwai lokacin da Abubakar radiyallahu anhu biyan bashi aka yi masa da haram ya amayar da shi kamar ya mutu. Biyan bashi aka yi masa da haram. Bawansa ne yake ibokanci a jahiliya, ya zo ya musulunta, sai ya sadu da wanda yi wa aikin, sai ya ce, ah, wani kana nan, kai aikin nan da kai min yayi, ga hakkinka. Sai ya ɗauko ya kawo masa. Sai ce, ah, yau cikin harajinka ka samu da wuri. Ya ɗauka nan take aka ce fa na ya gida. To abin da ya ci ɗina sai da ya amai da shi. Kuma hadisi ne yana nan cikin arba'una hadis. Ainihin inna Allah ta'ala tayyib la yaqbalu illa tayyiba. To a cikin sharhinsa wa mai jami'ul ulum wal hikam yana ce wanda ya zo da hadisi mai wanda ce loma ɗaya ta haram sai ya kwana 40 ba karɓar sallarsa. Sannan kuma sallan ta yi, ba zai sake ta ba, amma ba lada. An sa ta cikin layukan salloli da mutum ya yi sallar, to amma ba a karɓa ba, kuma ba ce a sake ta ba, ya sauke wajibi, amma fa ba lada, sai ya kwana 40 haka. To saboda haka nan duk inda abinci ya taso ko mutum abin da zai sa a jikinsa, to dole ya taka tsantsan. Amma in ya faɗa nan, to ko ya faɗa mahalaka. Saboda haka duk abin da aka ce kada a bincika, kada ka ga mutum yana tafiya, ka dinga ce masa wannan ina yake aiki, wannan mai sana'arsa, wannan na ga ina zuwa wuri kaza, bari zan nemo muku labarinsa, bari in bi shi in gano ina yake zuwa. Shi ne aka ce ba ruwanka da shi. Ba kawai sauka anguwanku, kai ba sarki ne ba. Hukuma ce take da ikon don tsaron anguwanta, za ta iya turawa ta ga waye wannan, ina ya fito, don kada wata matsala ta auku a anguwa. Wannan shine aikinta. Kai ko ba a saka ba, ba ya komai ba, iyakaci ka samo labari ka zo ka baza mutane a gari. Ba wanda ya saka. Shine aka ce la kada bai wannan bincike bincike. To wannan haka. Amma dai yanzu tsagwaron inda za mu je aikin ma ba ko ne, tun da aikin kaga wanda ya ci hanci aikinsa. Mutumin da ya je aiki kafin bayan lokaci ya cika, da mutumin da a ainihin ya tashi kafin lokaci, da mutumin da yake zaune ga aiki a jirge ba zai yi ba, kila sai an bashi wani abu, ko an bashi wani abu ma sai ya ja shi, wayannan gaba ɗaya haram suke ci. Duk abokinsu wanda ya ci ƙarikitansu ya ci haram, kuma ya ci shubuha, ya ci shubuha. Shine mai Irshadu Saliki ke cewa mutumin da baka gamsu da abincinsa ba, baka cin kayan shi, tunda shi ake ce masa kamuya muya. Kai dai baka cewa wani haram yake ci, amma bukatarsa ta fi albashinsa, bukatunsa sun fi jarinsa, bukatunsa sun fi nomansa, bukatun da yake yi sun fi shanun da yake da su. To kaga akwai magana a ciki, don ka sai ka tarkata kayansa ka bar masa. Kuma wannan da yake ilimin yayi kaɗan, To sai dai da sanarwa da faɗakarwa da dole ne karatun irin wannan, tunda in aka zo irin wannan layin karatun cin halal ba a fai mai da hankali ba. Ba ka gani sai ai tafsiri ha a tashi kowa ya ji karatun amma ba tambaya. To za ka tambaya. Abinda mutane suke tambaya, in an yi aure da rana yayi, yanzu da wata Ramadana ɗin nan a ɗaura aure, to in an yi kaza yayi. Daga aure sai maganan cin abinci yadda za a samu kuɗi. Amma maganan halal babu. In ka ɗauko maganan halal kaza, ƙa'ida kaza, ƙa'ida kaza, to tun ana jinka idan ma ba ka ɗauki wasu 'yan matakai ba, bacci za a dinga yi. A gama wannan wurin tukuna a zo wani wurin. A yi a gama ba ka samun tambaya. Domin menene ya shafi mutum. Kuma kowa na ciki. To kada mu gama babin a nan. A taƙaice dai a irin yadda na ɗauko bayani yanzu inda za mu je ladabobin aikin. Kuma ai tuntuni aka koya mana. Mai akhdar yana cewa la yahillu lahu an yaf'ala fi'lan. In ka ga dama ka ce la yahillu laka an taf'ala fi'lan hatta ta'lama hukumar lahi fihi. Musuluncin nan tibyanun li kulli shay. Duk inda za ka yi makala makala to da babin aure. To dai godiya ta tabbata ga Allah mahaliccin ƙasa da sammai, masanin sirrori da dukkan abubuwan da ke ɓoye. Al-muttali'i ala daba'iri wan niyyat, mai kallon zukatan mutane da niyoyinsa. Duk da muke zaune a nan, Allah ya san manufan kowa daga cikinmu. Wanda ya gito don yi saci takalmin wani, Allah ya san shi. Wanda ya zo kila ko da za a samu a zuba jakakkuna karar haka a zube su, ya ga wata waya a ciki ya je ya ɗauki, Allah ya san shi. Saboda haka nan dan dai mutum wanda duk imani da Allah, saboda dukiya dai ta zama dukiya, amma banda ba za ka ba ka ɗaukan maka ba, ai gida aka kai maka. Za ka je ka ɗauko wannan abu nan, za ka mayar da shi inda zai fi daɗi game shi. Shi ba taron nan da yake kallo kawai yana tunanin waya nawa zai ɗauka. Wani lokaci zai ga ce maka ma ga irin nau'in mutane zai zo itikafi, shiga itikafi, ya ta tilawan Qur'ani, ya ta tilawan Qur'ani har ya burge yan cikin masallacin. Amma duka abin da yake yana ƙoƙari ya ɗauki wannan waya, in ka gan shi ba ka ɗaukan ɓarawo ne, amma Allah ya san shi. Don haka nan kowa Allah zai saka masa da manufansa. Allah a haɗa bi kulli shay'in ilma. Na tabbatar babu wani abin bautan gaske sai Allah. Shi kaɗai Allah yake, ba shi da abokin tarayya a gare shi. Shaidawa wanda isan gaskiya ya lizabci gaskiya. Na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah. Annabi Muhammadu jakadan Allah ne. Shi ne fiyayyen wanda ya faɗi gaskiya, kuma gaskiyar aka jiyar da ita aka ji ta. Allah, muna roƙonka ka ƙara tsira da aminci bisa bawanka Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa da sauran wanda duk suka tsaya suka taimaki addinin nan a ɓoye da bayyane. Ya karrama shi, Allah ka amintar da su amintarwa. Bayan haka, bayan Allah, idan kana al'amalu bil ahamiyyati wal makana kama marra, idan aiki na da mahimmanci kuma sannan ba ibada ce kaɗai ba, sallah, tasbihi, addinu al-mu'amala, la dina liman la mu'amalata lahu, allati sabaqa an dhakarna fil khutbati al-madiya, ayoyi da ɓangarorin ayyukan da mahimmancin ayyukan, hatta tarihin al'ummar duniya. Fa inna lahu adaban, sai dai fa yana da ladubba, wa wajibatin, yana da wajibai, sharuɗa yanbaghi li kulli muslimin an yaltazima biha. Ya wajaba ga kowanne musulmi ya yi riƙo da waɗannan ladubban.
Wa huwa yaqumu bi ayyi amalin min al-a'mal. A duk lokacin da yake tsayuwa ya gudanar da aiki, kowane irin aiki. To wayannan da duba ga sunan a farko dai, fa alaihi ibtida'an, ya wajaba ga duk musulmi ko musulma. A farko an yi tuqina fi amalihi, ya ƙawata aikinsa. To yaya? Hatta Bahaushe ɗinki yake da shi, sunan shi ɗinkin kasuwa. Kana sa shi a bare. In dai aiki za to ya wajaba mutum ya ƙawata aikinsa. Ba mu faro daga can nesa, duk da dai kusa ne, feshi. Ya wajaba sai in za ka yi wa mutum feshi ka kyautata feshi. Sai wanda suka san feshi, wanda suke noma. Kana zuwa da man da me yake da maganin, su kwashe maganin, su faffesa ma iska. Bayan sati 2 ɗin nan ciyawar ta mirmire ta tashi. Amma a lokacin a gaban ka an watse ko ina an wuce da abu. To idan mutum zai feshi na yayi gaskiya, ya ci halal. Duk goyo nawa ne, goyo kaza ne. Menene ya kamata a sa? Wannan kuma ya rage naka, kai mai gona ka ne ka ɗauko kujera ka zauna. Harkan ma ba ta kujera ce ba, sai ka dinga bi kunya kunya. In ba haka ba ko za ka ga tsankware. Kun ga wannan kawai zai cinye lokaci. Mai koyarwa, kafin ka shiga aji, daga cikin amanan ka koyar, ka tsaya ka yi nazarin darasin da za ka koyar. Ko ka iya shi, ka duba shi, ka tsara shi, ka tuna shekarun waɗanda za ka je ka shiga ciki. Ka ga me kake so su gane. Zai iya yiwa ka yi lesson plan ɗin, amma ko nazarinsa ba kai ba, ka saba dai bara ka yi, bana ka yi, ka ɗauko ka kas ka kas ka zan yi kaza, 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 ka yi kaza kaza, shi kenan kai ƙarshe a kaiwa headmaster ne ko ma dai waye ya sa maka hannu, ka gama dukkan komai nan ko nazari ba kai ba. Bayan ka isar da wannan karatu, to yanzu waɗannan 'ya'ya ai ba karatu zalla suke nema ba, ana son a ɗora su akan wata tarbiyya. Kowane darasi za ka koyar. Darasin Larabci kake ɗauka ko darasin Turanci, mu kashe shi haka. Dama mai koyar da Ƙur'ani ai dole ne, mai koyar da tafsiri dole ne, mai koyar da wane ne dole ne. Duk darasin da aka baka amana, ka tsaya ka duba kuma ka san yadda za ka bayar da shi. A shekara za a duba a ga yaya ɗalibanka na ci, su ma kuma shugabanni akwai amana a kansu. Wala haula wala quwwata illa billah. In ka so tale ta can, ta can ka shigo. In ka tsallake ta nan, ta nan ka shigo. Iyaye da abin da ya kamata su ɗauka. To wannan kenan, ayyuka sun ƙare a haka? A'a, akwai ayyuka wanda suke aikin wani, aikin wani, wani aikin awa awa, wani aikin kaza. To duk dai abin da za sawa'un a koma kuma fagen ayyuka, sassaƙa ne ko ƙira ne, shine walda ko shine wancan aikin kafinta. Aikin maganan gini ne da aikin wane ne ne, da aikin kwalabati ne, aikin menene, to duk dai in dai mutum zai aiki a matsayinka na musulmi, mutum ya kyautata aikinsa. An yadda ka yi sana'a ka cala, amma fa an yi tuƙina fi amalihi. Kila wannan damun bashi ma ya zama huɗu ba mai zaman kanta, shi kaɗai zai wadatar. Wa tilka sifatun azima. Wannan me kyautata aiki siffa ce mai girma fi hayatil mu'min. Mumini ne dole a ga aikinsa ya bambanta daga aikin sauran mutane. Ba riba ake nema ba. Ta bakin ran da muna magana, tunda muna daidai kan wannan magana a tafsiri. Ita to ai malam, yanzu kayan da ake kawowa, wannan rababbe ne, wannan kuɗinsa kaza, wannan kuɗinsa kaza. Shin idan na ɗauko wannan mai kyau ga kuɗinsa, wannan ga tsaka-tsaki ga kuɗinsa, wannan ga kuɗinsa, kuma duk kayan iri ɗaya ne, na fita? Ko za ku tuna tambayar? Ce na fita, ce eh ka ɗan fita, amma dai kyanta da ce kyakkyawan zalla kake sayarwa, ko a saya ko a bar ma kayanka. Da ya fi.
Tunda a kwana a tashi sai an dinga cewa idan kana son mai kyau sai wane, amma faɗan ƙa'ida ne. Babu duk 'yan ƙa'ida za su dinga tafiya nan, masu gaskiya da gaskiya za su tafiya wurinka. Lidhalika kanat mutalabatu rasul. Jama'a, magana ba karama ce ba. Neman manzon Allah da ine ma gare mu ilal itiqani fil a'mal, gyara ayyuka. Faqad qala inna Allah yuhibbu idza amila ahadukum amalan an yutqinahu. Allah Tabaraka wa ta'ala na son in ɗayan ku yi wani aiki to ya ƙawata wannan aiki nasa. Ai yana daga cikin ihsan. Ma'ana Allah yuhibbul muhsinina ba. In ka cire ɓangaren ihsani tsakaninka da Allah, an ta'budahu ka annaka tarahu. In ka dawo ihsani tsakaninka da halittun Allah, ɗayan shine wannan: in za ka yi aiki ka ƙawata aikinka. Kaya za ka sayar, baka zuwa da kayan banza. Mutane kan yi isha'atu, in an ga sabon yadi ne ko sabon agogo ko sabon wane ne, sai a ɗauka a kai kamfanin, a rage masa daraja, a rage masa kima, a yi irin wancan ɗin, sai dai wannan kana kunnawa ɗaya, biyu, uku ya rushe. Kuma sannan ana sai da shi da wancan kuɗin. Wannan iyakacin cuta kenan. Annabi baya son haka, annabi ya hana haka. Magana fili take. Fal itiqanu simatun asasiyatun fi shakhsiyatil muslimati. Shi ƙawata abu, yin abu kyakkyawa, yin sa cikakke, siffa ce daga cikin siffofin musulmi. Yurabbiha al-islamu fihi. Musulunci na karantar da shi wannan siffa na ƙawata aiki, ba maganan shaf-shaf, ba maganan burin-burin, ba maganan kwatsam-kwatsam a tarkata ai a gaba. Munzu an yi da fihi, tun lokacin da ya shiga musulunci. To kaga wanda ya shiga musulunci ana neman shi da wannan, me zatonka wanda aka haifa a ciki? Ai ya kamata shi a ga jiki a gare shi, amma ba za a ga abu na musulmi bai da kyau. Musulmi ya yi abun da bai da kyau, ya gwammace ya ɗauki asara. Yanzu ba gani ba, ko da su can misalin galiba na irin su, in ka kai masa photocopy, in ya sa sai su kai, Alhaji, injin bai da kyau, ka yi haƙuri. Sai mu gani gani ce ba komai zai yi ma wannan, ce a bai da kyau Alhaji, don wannan bai da kyau. Ka gani, kalle ga wani layi nan, ga wani layi nan, ya yi wani kwazo na kwazo nan, wannan bai da kyau, ka bari dai zan gyaro injin ɗin maimakon in ɓata sana'ata. Ka ce ba komai yaro, ni ba ni yayi. Amma wancan da za ka yi zai ma photocopy rabi, ya gutsure nan, ya bi in ka nuna masa kace to yanzu wannan bai yi ba, za ka yi na zage-zage, to yaya kake so a yi, to menene me bai fito ba, wannan zai karatu ƙarshen ta kai tsiya tsiya da shi. Ana son mutum in zai yi aiki ya ƙawata aiki, ya yi faɗi ne ɓangaren baharu ne, kamar yadda suka ce la sahila lahu. An yi da fihi, an yi da fihi, wahiya mai itikanu kenan, allati tuhdithu taghayyura. Wannan gyarawa, ƙawatawa shine ke kawo canji. Kana zuwa makaranta, na zuwa makaranta, to a mu'amala ka da canji? Idan mu'amalarka ba a samu canji ba, karatun da kake zuwa bai da amfani. Haruffa kawai kake karantawa, lafazin kawai kake karantawa, amma rayuwarka tana nan a al'adarka. Kana zuwa makaranta, alƙawalinka bai canza ba, mu'amalarka ba ta canza ba, kyan aikinka bai canza ba, wane ne ɗinka bai canza ba, wannan karatu bai ma amfani ba. Wannan kyautatawa a nan ne zan ce wane ya zama na ƙwarai a mu'amalarsa, za ka gani. Ya mu'amalarsa take, tana canzawa? Shi kan kawo canji fi sulukihi wa nashatihi. Wa li anna kulla amalin yaqumu bihi al-muslim, duk Wani aikin da musulmi ya tsaya ya aikata a wa'annan ɓangarori na sana'o'i bi niyyatil ibadati huwa amalu maqbulun indallah. Ko da ka yi asara, a ka samu riba a wurin Allah. Yujaza alaihi sawa'un kana amalu duniya am akhirah. Wannan aiki na duniya ne ko kuwa na lahira ne? Tunda ayyukan duniyan nan duka da muke ta tayi da zirga duka, inda da kyakkyawan niyya mutum ya san me yake, ya bi shi yadda aka ce, lada ake rubuta masa. Qala ta'ala: qul inna salati wa nusuki wa mahayaya, sallolina, ibadodina da nake na yanke yanke, na sadakokina, rayuwana da mutuwana gaba ɗaya saboda Allah ne mahalicin talikai. La sharika lahu. Wa bidhalika umirtu, wannan aka umarce ni, wa ana awwalul muslimin. To yanzu a adabu mun samu nawa? Ya kai uku ko huɗu? Adabu. Guda ɗaya ne tak. Duka guda ɗaya ne. Idan mutum zai yi aiki ya kyautata aikinsa ko? Akwai wani wanda wannan? Babu. Illa mahimmancinsa da menene ɗinsa. In dai kana sana'a ba ko kana sana'a ba, dole in baka wata kana wata, in baka wancan kana wannan. To duk inda ka tsinci kanka ka kyautata aikinka, ka yi mai kyau wanda za a yaba.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Malam, wajen kyautata aikin nan, ƙila wani lokaci mutum zai samu aiki aƙalla waje biyar ko shida.
Na'am. Waje biyar.
Eh, to idan ba duk inda ba ka nan fa, to ba lallai a yi abin da ya cancanta ba.
To wani yana magana kuma ma'aikacin ne. Yace yanzu misalin kamar irin mutum da ke zaman kansa zai iya ɗaukan samun aiki kamar waje biyar ko shidda. Kuma al'adar mu bi'an mu ta gudana daga inda ka bar wuri ba a kyautata shi. Haka ne ko a wajen ayyuka? Duk inda abun da aka yi ba a gabanka ba, ba dole ya biya ma mai kyau ba. To wannan sai dai a ɗauki mataki. Me mataki? A rage aiki. Wanda mutum ya yi guda ɗaya ƙwaƙƙwara da ya zama ina da shida ba ɗaya na kirki. Tunda za ka kama nan a ƙarshe sai dai ka ga in an karɓi kuɗin wa'annan a kai su cikin na wa'ancan, a karɓo na can, a shiga na nan gaba ɗaya al'amura wancan a kashe mai nan a sarƙe nan a yi menene, sai ka ga mutum ya samu shekara da shekaru ba ɗaya na kirki. Aula tun farko, duk da mun riga mun shiga iya wuya, daga cikin waɗanda suka shiga iya wuya ni ɗin nan. Tunda akwai ayyuka da na kwaso, inda yanzu ne in koma wani wuri inda zan zauna, wannan wanda na kwaso ɗin na ban yin su duka. Ya zan ɗauka. Amma na buɗo can, na buɗo nan, na buɗo nan, da za a daddatsa nama na. Don na jin wani wurin ba zai samu inda za a kai masa yanka ɗaya ba. To kaga rashin sani. Sannan har mutum ya ɗauko abun wani lokaci yaranka za ka horar, sai ka tadda farkon mai ci ma dudduge mai ɓata ma yaran naka. Kana cikin aikin ne za ka ji ana cewa wani yau kashe mu za a yi ne, yau menene za a yi wannan, shi fa komai kai baka iya ba, shi fa komai kaza. Me ya zaton kawai nan kana fita. Ka rasa mutum ɗaya da zai tsaya ma ya tsare amana wanda muna da shi a nan gaba makaranta. To lallai kan mu irin waɗanda mun dasa bukka a nan, mun dasa bukka a can, mun dasa bukka a nan, masu amana sun yi kaɗan. Ka san ku dole sai dai a yi mana abin da ake bana, kuma an yi an gama gare ka za a liƙa shi. Gare ka za a liƙa shi. Wannan wani abu ne da ya kamata a koma a sake sabon lale, sabon tsari da ba zai iya warwarwa a kan mimbarin nan ba, ba zai iya warwarwa ba. Tunda abu ne mai wahala, abu ne mai yawa. To dai itikanu za mu yi bankwana da shi. Wa min al'adabi, daga cikin ladabobin aiki, ko a ce musu sana'a ma ne, ko a ce musu menene, nan dai mun yi ta fama da sunan ko. Annal islam naha an yajlisa rajulu biduni amali. Musulunci ya haramta mutum ya zauna ba da wata sana'a ba.
Anan kaga amalu sana'a za ba shi. Dole ne a rayuwarka kana da inda wata ɓandaloli za su dinga shigo maka na rayuwarka. Musulunci ya hana mutum ya ce bai da wata. Sai ka nemi menene za ka yi. Ka yi karatu, ka nemi a irin karatun da ka yi. In ya gagara, ba dole ne ka ci da karatu ba, ya kamata kana da sana'a hannu. Ga annabawan Allah mun lissafto a wancan karon da dama masu sana'o'i. Wannan yana kiyo, wannan manomi ne, wannan ɗan kasuwa ne, wannan ya yi kaza. Kafin abubuwa su kankaman maka. Lokacin da suka kankama, za ka yi samun wata hanya guda ɗaya da za ka dinga samun abinci. To dole ne mutum a rayuwarsa, in an jera mutane aka yi sai wane mai aikinka, wane mai aikinka, wane mai aikinka, wane mai sana'arka, wane mai sana'arka. Kada a kawo kanka baka da takamaimai kai abin da kake yi. Yi isa kake ganin tun ai farko ma tunani ne ga iyaye a ɗan koya masa wannan, a ɗan koya masa wannan, ko zai ga wani abin da yake sha'awa, to daga wannan abin ɗin ya dage masa. Ya zama zai iya ci da shi. Ba dole ne sai ya yi da shi ba. Kila ina iya tafiya gaba ya samu wanda ya linka wannan, amma tana kwaɓe masa ya dawo wannan abun ɗin da iya. Sai riƙe shi. Shi ne musulunci abun da yake nema a matsayin kan musulmi, ko kuma iyaye ne matsalar ku. Iyaye aiki ne a gabanmu, ala ra'asikum al'ulama. Malamai suka fi ɗauka wanda ya fi girma nuna wa al'umma mu. Ba ka gani waccan al'umma wanda muke ja in ja da su, kowanne mutum ya yi abin da ke sarƙawa. Musamman waɗanda suke in ka kasa gidan gida uku, ƙaton gidan nan shi zero yake, wancan gidan na gangare su ga yadda suke, wancan gidan shi ma na gangare ga yadda suke. Yaro ƙarami za ga ina da yadda zai, kuma suna addini irin nasu. Ko addinin su za ka gani abin da suka tara wa addinin su, mu nan ba mu tara rabin rabin su addinin mu ba. Kusan a iya cewa muna zaune kusan wani abu mai kama da babu. In wani abu ya taso sai dai a fara wane ina naka, wane ina naka, wannan abun fa ya zama dole, wannan abun fa ya zama dole, to a je a samu wane tun da shi yana da ɗan kwabbai da yawa. Su wancan tun kafin ya taso dama duk abun da ka samu an faskara kaza za ka zo ka zuba addini. Sannan in an zuba addinin ba a ci. Ba a ci. Mukan an zuba addinin ƙarshen ta wani cinye. Ya ce shi yana da buƙata, cikin mu waye bai da buƙata? Ko na da buƙata. Saboda kana a faskaro a ajiye tun da karatun dole sai an hada da yare, tun da hata ma in an yara irin wannan yare kila wayanda ba a son su gane su ke ganewa. Tun da menene sai ka je mutum ya sa da ka ce ba ka ce kaza ba, ka ce kaza, ba ka ce kaza ba, ka ce kaza. Kai mamaki, to yaushe ka zo ka ji? To haka. Nan.
Malam, kamar aikin da mutum yana da oga.
Ina da?
Oga.
Eh, mai gida.
Eh, mai gidan shi za a kira shi a bashi aiki, shi ba shi zai yi ba, sai dai ya kira yaran shi.
Eh.
Yaran sun zo, zai je ya siyo abubuwan da kun ga suna da ƙarancin daraja wanda za a yi aikin da shi. Ƙila ma suna iya ba za su daɗe ba su lalace.
Eh. Shi da ai shi muke magana.
To su yaran sun samu tunda shi ogansu ne su ce ba za su yi ba wannan abun.
Ya sun samu su ce ba za su yi ba. Irin wannan mutum gaskiya ne, nan ne da tambayar ta shigo. Abin da yake cewa ku ji tambayar ma tana da ma'ana. Mutum ne ainihin za a kira shi a bashi aiki. Yana da yara. In ebo yaran wurin aikin sai ya ce musu sayo kaya iri kaza, su sayo kaya iri kaza, sai aikin iri kaza, sai aikin iri kaza. Yaran nan sun samu su ce ba za su yi ba. Gaskiya sun samu su ce ba za su yi ba. Sai mutum ya rabu da wannan mutum. Domin dai a wannan wurin haram ake ci. Haram ake ci. Mutum ya san yadda zai ya nemi, ba laifi mutum na cikin irin wannan abubuwa, amma mutum ka ya mutu a cikin nan. Kafin Allah ya karɓi ransa ya nemi wani wuri. To dai wannan kenan. Thumma ya muddu yadahu linnasi yas'aluhumul mala. Baya aiki, sannan ya miƙa hannunsa ya roƙi mutane dai dukiya. Ko kuma me za a kira shi? Yi maula kawai. Za ka ga mai kuɗi mutum ɗaya, amma masu cin kuɗin sun tasamma mutum 100. Kuma ba wai aiki suke taya shi ba, a'a, sun zo ne kawai in yi tari su ce Allah ya sauƙaƙe, mura ce ta zafi.
Idan bai yi menene ba, bai fito da wuri ba, su ce ba komai. Ai ka san yau da gobe rigingimun gida, ni ma da kyar na fito daga gida. Zai zauna nan har azahar. Inda to wannan irin wannan bai da kyau, wanda kana da ma abun da kake makalawa. Fallazi yatlubu al-mala minan nasi, wanda ke roƙan dukiya daga mutane, ma'a qudratihi alal amali, tare da yana da ƙarfin aiki, zalimun li nafsi, ya cuci kansa. An yi asarar idonsa, an yi asarar hannunsa, an yi asarar kafarsa, an yi asarar lafiyarsa. Wata ran mun je gona, wani bawa Allah ya je gona da mashin ɗinsa. Mashin ya mutu, a mashin ya sa taya ta sace a daji. Sai yake tambayan yan ƙauye, a ina ake faci? Saka ce a gida kaza ake faci, amma wani makaho ne guda ɗaya ke faci a nan ƙauye. Makaho mara ido shi ke faci, amma yanzu ma tafi gona. Sai makaho ya yi wannan ko don in ga wannan makahon yana je min faci. Aka same shi ina huɗa. Ilaluba ilaluba ya gyara masaran, ya saro ya sa. Ilaluba ya salamu alaikum, ko musulmi ne ce na zo a min faci. Ce faci ce, to bari in karasa kunyata. Ya karasa, ya lallaba, baya magani. Ya lallaba ya zo ya kwance mashin, ya cire ya sa taya inda ta yi kuzu ɗin nan cewar wuri kaza ne. Ya ɗauko abu ya goga, ya yi menene, ya kawo ya liƙa, sannan ya bi tayan ya zazzakule, ya zazzakule ko wata kusa ce ta makale a jiki. Ya haɗa, ya buga iska, ya mayar da taya, ya abun nan da yake buga mashin ɗin ka gani. To ga makaho ya zo ina yin abun nan, kai kuma ga ido ga hannu, sai wallahi kuɗin haya ne suka tara ne ma ina jin kunyan ba zan tambaya ba, don dai na ga yan uwan musulmai, tun da dai musulmi menene menene i kawo ma kabli da tun ina magana sai dai ka dinga kallon shi daga sama har ƙasa, shi ikon Allah. To don haka nan mutum yake ana son musulmi, kai musulmi ne, eh, me sana'arka? Ya kamata akwai abin da ka iya. Li'annahu yu'riduha li dhulli su'al, don yana gabatar da a ransa ɗin nan ga kaskancin roƙo. Maganan bata tsaya nan ba, wa qad hazzara nabiyyu sallallahu alaihi, annabi yayi gargaɗi min al-mas'alati daga roƙo. Wa balaga fi nahyi, ya kai kololuwa wajen hana roƙo anha, wattan firi minha, da nesatar da mutane daga roƙo. Ai kaga ce aka ce ko da yanzu misalin wannan itikafi, mutum bai da abin da zai ci, bai kamata shiga itikafi ba. Ina na cikin Izziya ba. Makaruhi ne mutum ya itikafi gairu makfi. Ka je ka shiga itikafi ba ka da abin da za ka ci, sai dai ka shiga nan, in an je ka shiga can, in an je ka shiga nan. Wannan itikafin ka makaruhi kake. Ka je ka dabi abinci ya fi ma, zai fi lada gare ka. Har ka samu ka ci, har ka samu ka ciyar. Amma ka shiga itikafi baka da garin da za ka sha, dogaro za a kawo sadaka. Kana itikafi a ce za ka je ka dinga cin sabil. Ai in ba sa ba ko kiyamun laili za ka iya yi. Ko me yasa mutane ba sa iya tsayuwa? Na Allah akwai kawaya waya da mutane ke ci. Me yasa mutane ana tsayawa? Za ka ga Imamu Malik wajen shekara 40 ko nawa ne yake sallar asubahi da sallar alwala isha. 30 ko nawa ne? 40. Mun haddace. Shekaransa 40 yana sallar mai asubahi da alwalan yaushe? Isha. Kamar yanzu za ka iske akwai sai ka da mutum a 100, in ka kasa mutane 100 sai ka samu 50 sun canza alwalan an fara tarawihi. Wai yawa. Wani lokaci sahun da za ku zai ya watsi. Sannan tsayuwa mutum ya tsaya bai ya tsayawa. Dole sai dai yan waye-waye in an zo raka ƙarshe, in an zo menene, kila ba mamaki sun ce sai ko sun shirya ne da malam shi in yi dogon sura, to sun san dogon sura ne sun haddace wannan kwana. Sai ya yi kamar izifi 10 a tsaye. To shi kenan ya tashi sai Kaza. Kar ku je kuna ta faɗin magana, kaga malam ya ɓata wannan wurin ko? A kar ka sake ka bi su haka. Saboda kana ina take na ɗayan, shikenan ita ma sai takaita, shikenan sai a tafi a sallame. Daga nan dakaru sun fito waje, kuma sai an zai wani roƙo. In an yi istighfar an gama, mu mun yi sallah, mu ma da mu akai, mu ma da mu akai. Na'am. Ni dai ina tabbatar maka, ko mutum ba ka iya masa wayo balle Allah. Eh? Ko mutum ne yau ka yi masa wayo, Allah sai dai banza da kai. Ko yi baka ce bari ga ƙarshen ka. Inda ka je ka faɗa ƙarshe sai Allah sarki. Ka cuci kanka. Tsayuwar ba ta yi wa, amma bai rasa alaƙa da irin sauran dai ciye-ciye. Ka ci wannan, ka ci na wannan, ka ci na wannan. Duk wanda ya ci irin wannan dole cikinsa ya mutu. Dole zama kwala. Ba zai iya tsayuwa ya bautata wa Allah da cancanta ba. Kuma ka jarraba ka gani, ka nemi abincinka na halal. Ko ba yawa, ko da bai da daɗi, ka haƙura da shi a haka. Saboda haka nan annabi ya yi gargaɗi daga wannan roƙo. Faƙala sallallahu alaihi wasallama al-yadul ulya khairun min al-yadi sufla. Hannun da ke sama ya fi hannun da ke ƙasa. Hannun sama mai badawa, hannun ƙasa mai karɓa. Wabda bi man ta'ulu, ka faro da wanda nauyin su ke kanka. Wa khairu sadaqa, shi kuma mai yin sadaka fiyayyar sadaka ainihin an zaharil gina, a batta da sauran wadata, ta rage wadata, kada ka ba da dukiyar gaba ɗaya. Don an ce za a ba da dukiya gaba ɗaya, ba kowa zai sha ba. Yan tsiraru ne za su iya, yan tsiraru ne. Ka je ka ba da dukiyar, ka wayi gari kuma ka dawo kana kuka. A ɗan barwa yaya, a ɗan barwa yaya. Ai ka dubi irin Sa'adu bin Abi Waqqas, ya ba da rabin dukiyarsa, aka ce a'a ɗan rage ne, ya sake ba da 1/3. Aka ce to shi ma dai yana da yawa, amma dai babu laifi, wasiya ne. Amma na san an yi karafkiya akan idan mutum yana raye zai iya bayarwa gaba ɗaya. Malikiya mutum zai iya bayarwa gaba ɗaya, amma dai abin da ya fi dai ya zama an zaharil gina, ya zama akwai abin da za a ci. Wa man yasta'afif yu'iffuhu Allah. Duk mutumin da ya kame, ya ƙaƙara wa kansa kamewa, to za ka ga Allah ta'ala ya ba shi kamewa, ya ji abun mutane ya fita a ransa. Tun ana kana kallon abun ka haƙura ka daina kallo, kana kallon abun kana so ka haƙura, to wata rana za ga ya fita a ranka. Hatta da za a ce maka unguma, sai ka ji abun ya tsaya maka, ka karɓi, ka yi lissafi tukuna. Wa man yastaghni yughnihi Allah. Duk wanda ya nemi wadatar da kansa, Allah zai wadatar da shi. Wa qala sallallahu alaihi wa sallama la an ya'khudha ahadukum hablahu. Wallahi tunda ya rantse, mutum ya ɗauki igiyarsa, fa ya taqibu, yayyo ice ala zahrihi, ya ɗauko a bayansa, khairul lahu min an ya'tiya rajulan. Yafi ya kishe wani mutum, fa yas'aluhu a'tahu aw mana'ahu. Ko an bashi ko ba a bashi ba, to zarta dai ta gama tozartuwa.
Akramakallahu.
Nan
Wajen an san abun nan mutum ya zo ya ce maka wane ga kaza. To ka samu? Ka ce a'a ba zan ansa ba. Ba za ka ci ba ne, ba ka da buƙata, ka ce a ni ba zan ansa ba.
A bai kamata ba, ai kaga an masa irin abin nan. An ce idan wannan dukiya ta zo maka ka karɓa, sai dai ba dole ka ci ba. Eh, wannan dukiya ta zo maka baka tambaya baka menene ba, ai kaga a yanzu a babin da'awa mutum da ya ce maka ga kaza, shi kenan ka ce me za ka yi da shi? Ba ka so, kai ba zaune gari banza ba ne ba. Sai ai ba na baka ne don kai zaune gari banza ba. Bai kamata ya wannan, kaga kamar an tozarta shi. Eh, amma ba dole ka ci ba. Sai dai irin wannan za sai mutum ya taka tsantsan, kada ba a bashi ba dinga wuce ana ba iyalansa. Don an rusa masa gida bai sani ba. An gama yaƙi, an kama shi a yaƙi, bai san an kama shi ba. Yana yawa yana zaton shi mai yanci ne, amma yana hannu.
Malam, kamar abinci ka je za ka saya ka ci, sai wani ya ce ma gashi, kuma jin tsoron wancan abun za ka iya ka anshi nashi ka ba wani, kai ka haƙura da ci ana cin
Eh. Eh, in an ritsa da kai rana ɗaya ko da kwai da dutse sai aka.
Amma ka alama. Amma inda mafita sai a fita. Inda mafita sai a fita. Amma wuri ya ƙure. Abun ya zama abu na to sai ka san yadda za ai kaga gobe ba za a ƙara ba. Yanzu ba gani ba wani ya zo wajen cin abincin ɗin sai in ya ci abincin ɗin ya gama yi haka. Ya ce a ƙyale su. Kai kamar yana ce ne da Allah ko akwai mai kuɗi, ni fa kuɗi na bayarwa. Ya miƙe ƙafarsa ya haka ya haka sannan ya dawo ya ce a kai ƙyale su. Ba komai. Ai kaga wannan su'alu ne ma'anawi.
Mm, gaskiya ne. Mm.
Amma ka san za ka shiga mota dama da kuɗin ka nan. Yan kuɗin da za ka shiga keke napep da sauƙi na suna hannunka. Ana zuwa gashi. Amma sai an je za a tsaya a fita ce ah wai ma nawa ne? Ballantana akwai mutane wanda suke irinsu daban-daban. Kana shiga ba shi. Mutane kala-kala ne sai dai kowa a irin tambayoyi za ka fassara kanka. Ba wanda ya san da kai, to wannan yana da sauƙi. Amma an san da kai kana shiga ga kuɗinka. Ta ce a malam irin sun wake wannan. Malam ƙyale naka ce na riga na biya shi. Ka san ko ba zan yi amai lashe ba. Abun zan hau keke napep. Saboda kanan tashi ya ce kai keke napep ne tudun kaza. To ₦100. Ce ba za a rage ba ce a sai dai kakka je wajen wannan wani ji. Ƙarshen ta wani ya san ka. Kawai dama da ₦100 ka gashi. Malam Alhassan ya taso a malam Bakuro ce na riga na biya. Shi kenan kawai. Dole kai za ka yi ta sarƙawa kanka wa'innan abubuwan amma ba ka yi ce to yanzu ya zan yi. Ya riga ya biya to yanzu sai yaya zan yi? Eh to dole sai ka haƙura. Saboda haka wannan
Malam, game da aikin hannu,
ɗan ɗaga murya ka san kana nesa.
ehen, game da aikin nan, masu aikin hannu haka, sai aka yi ciniki haka da wanda ake yin aikin da shi, sai aka daidaita.
Eh aiki.
To kafin ya fara aikin sai aka biya shi, sai ya ce a biya shi rabin kuɗin. To ya batun wannan rabin kuɗin da aka biya shi game da kafin ya ƙarasa aikin gaba ɗaya?
A wannan ya halatta ya danganta. Ai dama ana iya biyan kuɗi kafin amma a ƙa'ida sai an gama. In an yi aiki an gama. Amma ya fara aiki ya yi nisa. Yau ka san rayuwarmu da suke rayuwar wayo-wayo ne. Kana iya ka gama aikin ka gama ga ɗinki kaza ka gama ga ɗinki kaza ka gama sun ƙi karɓa. Don haka ka ce to ba da kaza ga kaga na yanka na yi kaza ba da kaza lokaci kaza ka zo ka ɗauki kayanka. Kana iya yin haka. Wannan wani abu ne da aka barwa kaman ciniki ne mukayasa. Dubara ce ga ta nan kaman haya ne ai. Kaga haya ai sai an gama zama ake ba da kuɗin. A yanzu ko aka yi haka ai ko mutum ya shiga matsala. Gari in ka hau mota sai sun kai ka garin. Suna kai ka garin ce to ban kuɗin mu mun ci kuɗin. To ƙarshen tana da wace a. Dattijo na ce yaro nawa ne kuke ɗauka? Nawa ne kuke ɗauka mutane daga nan zuwa Kano? Ya ce 3,000. Kai yaro 3,000? Yaushe ta zama 3,000? 3,000 banza ne? A to baba muna jin nauyinka kaza kaza. Nan za a fara walle walle don haka kana shiga mota ce baba ga kuɗinka. Shi ne mafi sauƙi. Kawo kuɗinka, kawo kuɗinka. Inda ya kakare shi kenan ka ce to ga kuɗinka. Dama ga su a rubuce. Haka ne ya danganta. Ila hada tuhdasu linnasi aqdiya bi qadri ma yuhdithuna min al-jara'im. Shine yasa. Da mai aikin da wanda ake wa aikin yau duk wayo yayi yawa. To shi kenan sai a gudanar da shi. Ana iya biyan kafin ana iya ai an gama a karɓa. To dai wannan kenan wa yaqulu Umar Ibn al-Khattab. Dai har yanzu ana nan akan mahimmancin kowa ya zama yana da sana'a. Shine abun da ake magana. Kada ya zama a ainihin baya yi. Yace la yaqudanna ahadukum ala ta'an talabir rizqi. Kada ɗayan ku ya zauna daga neman kuɗi kawai ɗauke shi haka. Amma neman arziki kada ɗayan ku ya zauna tunda arziki yanzu ya zama Hausa. Wa yaqulu Allahumma arzuqni. Allah ka azurta ni. To yanzu wannan na noma, wannan na kasuwa, ko wancan Sai suka haɗu suna Allahumma rzuqna, ana amin. Allahumma rzuqna, ana amin. Allahumma rzuqna rizqan halalan kathiran, ana amin. Kai a ciki baka komai. In Allah ya tashi arzika, ina zai samu? Mai noma sai a zuba masa shi a gonan shi. Dan kasuwa sai a zuba masa shi inda yake makala makala. Wannan ne ɗan uku na faɗi. Kiyo. Makiyayi sai Allah ya sa masa arzikinsa a can wajen kiwonsa. To kai baka komai. Ko ana ta du'a'i, kana ta amin, kana ta amin, to sai dai ko aikin aljanna ba kai aikin aljanna ba, ko kai amin, a ina ne za a kan me za a biya ka? Allah ka nunnunka mana ayyukanmu. To kai ba kai ba, me za a ninka ma? Wurin du'a'in ka zo. Za ga mutane da dama sai dai a kwarari sauka. Ha, to ba ana cewa Allahumma taqabbal qiyamana ba? Ai qiyamin akamta anta. Kai wanda tsayewa kai. Kai mai wayo ne. To dai ai hattara. Yake cewa la yaqudanna ahadukum an talabir rizqi wa yaqulu Allahumma arzuqni. Wa qad alima, ya fasani sarai, anna as-samaa la tumtiru dhahaba. Sama ba ta ruwan zinari ko azurfa. Ruwan da ake kwararowa a ƙasa yake malalawa. Ashe kenan ƙasa za a je a sarrafa, ko dai a kiwata itatuwan da aka dasa, ko kai ka zo ka dasa naka, ko dai dabbobinka, ko dai menene ɗinka. Wannan shine abin da Allah kan yi ruwan sama. Kuma ga ƙasa mai amfani, sai dai ba mazaje. Wa yaqulu aidan radiyallahu anhu, Umar fa kenan, inni la ara rajula, nakan ga yaro, na mai da shi nakan ga mutum, in ga yaro fa yu'jibuni, yaron na ya ban sha'awa, kakkarfa, duk abin da ya daga zai wance kalar da shi. Fa aqulu alahu hirfa, yana da sana'a? Fa in qalu la, saqata min ainayya. In aka ce bai da sana'a, ya faɗo daga idona. Yaqulu sha'ir bi qadari kaddi tuktasabul ma'ali. Daidai ana samun girma daidai da wahala. Kawan bi kadari ba ta ta'anna ne, tanalu ma ta tamanna. Daidai irin kulawanka da daidai irin abin nan ɗinka za ka samu abu. To daidai wahalan da kai, irin wahalan da kai za ka samu ɗaukaka. In kai wahala da yawa ka samu ɗaukaka da yawa, in kai wahala kaɗan ka samu kaɗan. Daidai irin nazarinka, daidai irin jarraban da za ka ci. In ka tsaya ka yi karatu, ka yi karatu, ka roƙi Allah, ka roƙi Allah, to za ka gani. Wa man talaba al'ula sahiran layali. Duk mai neman ɗaukaka ta duniya da ta lahira, labudda zai hana idansa bacci. Ba a samun duniya balle lahira da bacci. To wannan wanne babi za a bashi? Sana'a ko yin aiki? Mutum dai bai kamata ya zauna ba, ya kamata mutum yana da sana'a. Wancan na farko muka ce mai kyautata aiki. Ko? Wannan kuma lalle mutum yana da wani aiki da yake yi. Ba a ce sai aiki kaza ba, ba a ce sai aiki kaza ba. Ya zanto dai akwai abun da ka iya. Za mu ji mai wani uku. Wa min adabil amali fil Islami, daga ladabobin aiki a musulunci, an yakuna al'amilu qawiyyan, shi mai aiki labudda ya zamo ƙarƙarfa, aminan. An ce ƙauye mai annashuwa, tunda ba ƙarfin nan ya tsaya a gangan jikin ba. Dole ma'aikaci, kana son ka yi sana'an leburanci, to labudda ka zama mai annashuwa, mara ƙiuya, mai annashuwa. Wal quwwatu tatahaqqaqu bi an yakuna aliman bil amali. Kenan ba sai ya fi kowa ɗaukan kaya ba, ba sai ya fi ɗaukan kaza ba. Wannan da ake magana tana tabbatuwa bi an yakuna aliman bil amali, ya san aikinsa. Alladhi yusnadu ilayhi, wanda za a bashi. Abun nan da za a zo za a ɗauki mutane a kai, ya kamata ka san aikinka. Kaga daga nan ba magana alfarma.
Sai a tattara a cuso mutum bai iya komai ba ya yi ta ɓatawa. Dole a yi gaskiya da gaskiya. Wa qadiran alal qiyam bihi, kuma zai iya tsayuwa da aiki. Wa an yakuna aminan, lalle dole ya zamo amintacce. Ala ma yadi ta yadihi, aka abu da aka bashi amana. Shago aka bashi. A'a, har dabbobi za a ba mutum kiwon dabbobi sai amintacce. Ba gani ba yar Shu'aibu radiyallahu anha za a ce ta ce wa babanta wanda za ka ɗauka dai wanda yake mai amana. Ashe har a kiwo sai mai amana. In ku ba haka ba, in yi tafi kiwo dai ce an kaza, saniya kaza ta kasa, saniya kaza ta yi kaza, menene kaza, su kuma nashi suna nan ba sa mutuwa. Amma kai da ka ɗauka ka kai musu naka ne ke mutuwa. Labudda a samu amana. Idan misali noman ne aka koma, yau mun je wata rana aka ce tun da muna koyan abu ne, ha wani ɗan uwan sai ce to yanzu a fitar da rundunan shuka. Na ce a wace irin runduna? Ya ce to bari ka gani koma inuwa ka zauna kai. Na ce a dai a banni a tsaye ina kallo yadda ake. Ya ajiye mutum a can, ya ajiye mutum a can, ya ajiye mutum a can, ya ajiye mutum a nan wurin irin, ya sa mutane daban-daban a cikin gona. Tunda ya gada mutane da yawa. Ku sa ido duk wanda ya ɗiba ya sa aljihu ku faɗa min. Sannan in za ka kafin a je a shuka sai an rubuta wanda zai shuka daga yanki kaza, yanki kaza, wane da wane ya shuka, ga shugabansu sai ya rubuta shi. Daga yanki kaza zuwa yanki kaza wane da wane suka shuka, za a yi abun nan saboda idan ba ta tsira ba su za a nemo su. Takardar na nan aji. Shuka wannan sai an bi ƙa'ida, in ko ba haka ba sai su shuke gaba ɗaya ba ta tsira ba. Ko kuma kana nan an sayo tsiri mai tsada sun kwashe shi. A wurin fitsarin suna da leda a wurin. In an je an yi abun nan sai ya damƙa ya zuba, ya damƙa ya zuba. Wancan ma ya damƙa ya zuba, in an gama ya kwasa ya samu ta shukan gonan shi. Irin maganin feshi shi ma haka wani abubuwa dai ga su nan. To kaga yanzu in ka ce za ka ba da aiki, a ina za ka samu aminin da zai ma aiki? Da zai Kabiru. Aminin da za ka samu ka damƙa masa wannan aikin. Wa in ma ka samu mayaudari ko ka samu shashasha.
Inda ba ya gwada amana sai an bashi ci amana.
To, ya zauna kawai ce shine shugaban wurin kawai. Ina iso a ce Alhaji barka da zuwa, ina wuni lafiya ƙalau, lafiya ƙalau. Ya ce ko kuna yin gaskiya ce a haba. A gaban ka wa zai yi sai gaskiya yadda kake sa ido haka. Ai akwai dai mutanen da ake masa haka. Shi ke nan ya koma ya zauna. To Alhaji yunwa muke ji. Can an riga an je ana so a girka ka ne a kwashe abin da za a kwasa. Har su mutum ne suna son a ba su shugabanci, amma ka je kaga shugaba ka ce to kai shugaba na soke ka. Tunda bai san me yake ba. To ba nan amana. Kaga misalin ko shugabanci an ce maka zo ka shugabanci shuka ce a'a gaskiya ban da ilimin shuka ba zan iya ba. Ban san yadda ake ba. Hoto ne ni kawai, ina da ƙarfi, ina da ido, ina da menene, amma ba ka san kan lamarin ba. Dole a nemo masanin shuka. Ba za a ba da shuka ba, mai shuka ya tafi, wanda ka sa shi ma ya tafi harkokinsa, sai an jima can ya zagaye ya dawo, ya ce an gama. Ba ka san me aka yi ba. To nan wanda duk za ka ba aiki ya kamata yana da annashuwa, zai iya aikin nan da aka ba shi, mai ƙarfi ne, sannan amintacce ne. Na ce muku kowace nukuta in aka ɗauka sai ka ga teku ne ba ta da ƙarshe, sai dai a taɓa gefe-gefe saboda yawan abun ma ka rasa me za ka ɗauko. Ina jin ko shago za a je mutum aiki da hidda mai amana ko? Sai da mai amana. An ko ba haka ba to ta ina suke nasu gishirin, ta ina wannan sai dai masu shaguna suka sani. Amma kai kana gefe. Za ka gani idan misali aka ce maka mutum ne ya yi ritaya an ba shi kuɗi da yawa, haba ina shiga cikin 'yan kasuwa nan yanzu zai koma talaka. Yanzu zai zama talaka. Na ce kai ai motoci ba abin da zai koma tun da ya ga motoci ya ɗebo motoci haba tun daga sai yanzu a haɗo shi da rubabbu.
Sannan ya zo duk abin ya zama tsiya. Wannan ta zama kaga kamar zai sa hannu aka yi kuka. Saboda ba amana. Ba amana. In ko mai kanin kan kaɗa ko kaje ko ɗan uwan kan kaɗa ko kaje, ƙarshen ta abin da zai gunduma maka. Wanda ma na wani wurin in ya gunduma maka ko banza ka zage shi zai ji haushi. Wannan ko kana zagin sai na gama ka da mamu. Wanda ko yanzu ya zama Yahudi. Kayansa in ka goge kayansa ya ce ka masa sata. Kowa ma ɓarawa ya ɗauke shi. Sai dai ka ga wata ran an zauna da kai. Kai wanne irin kuɗi ka samu ne kuɗin banza? Kowa ɓarawo ka mai da shi ɓarawo, kowa ka mai da shi ɓarawo. Sannu kai mai arziki. To kakkai faɗa an yi tsiyar.
Gaskiya.
An haɗa ka da ita lallaɓa lallaɓa a hankali. Eh, ban ƙi ba kila in ya yiwu ka ƙwaci abin da za ka ƙwata, sauran ka ce gafiya ta je ta tsira da abin da ke bakinta. Shi tun da ya riga ya yi tsayar an haɗa ka da waɗanda sun fara tsine ma tun kafin ka ƙaraso. An ce yanzu kai kaza ne, nan ko suna gama mata ne su je su haɗo ka da wancan. To a taƙaice dai nan abin da ake magana amana ko kafin amana ƙauyi wanda ya san aikinsa kuma yana da nishaɗi. Ƙarfin nan da mai ya fassara shi bi an yakuna aliman bil amali shine kuwa. Aya ita ce dai wancan. Qalat ihdahuma ya abati istajir. Baba ka ɗauke shi aiki. Inna khaira man istajarta alqawi. Zai ɗauki dogon bayani. Al-amin. Wa an yakuna al-amilu. Kai tun muna kirgawa ya kusa fara gagaran kirgawa. Wa an yakuna al-amilu, mai aikin ya kasance ba'idan anil gishi, nesa ike daga yaudara. Rufa-rufa. Gish. Wata hayilu da dubara. Ya sa a sayo abu da yawa, in an gama sayo su gaba ɗaya gobe ce sai wani sun ƙare wanda aka sayo ɗinan ga yadda aka yi da su, ya haɗa da sabo-sabon da tsoho-tsohon da menene ya gwanjan su. Ya za a yi wuri ya ƙaru. Ai dole in an buɗe kamfani ga yana raguwa, ina raguwa, ina raguwa, dole kawai sai ya rumun wasu durƙusa ƙasa. Don ba amana. Falgishu shi yaudara. Cin amana, sata. Malam wata jarraba ce. Kaga mutumin da ya satan jarrabawa ya je aka yi rubuta certificate na jarrabawa, kaga a rayuwar shi haram yake ci. Haram yake ciyar da iyalansa. Haram yake ciyar da yayansa. Ba za ka ce, a to ai yanzu satan nan ruwan dare ne, kudu ma haka suke. To kudu kai ba ka gani kai a arewa kake. Kai a arewa kake. In wa'incan marasa addini sun samu farfesan ƙarya, sun samu doktan ƙarya, sun samu wane ne ƙarya, kai ba ka tunani ai kai musulmi ne.
Karamakallahu.
Wanda ka ce ba ni da takarda ma na iya aiki, in kuna ɗauka ta ku ɗauke ni. Na.
Wannan magana da kake magana yanzu, ka ce kowa yana ganin abu a matsayin ruwan dare. Kai da ka ɗan samu ɗan gurin maƙalawa ka ɗauko wanda kake ganin sun fahimci addini. Sai a ce maka to yanzu ka samu wani abu bacin albashi, a riƙa hidda wani abu ana ba masu kula da kaza saboda gaba ɗaya an lalace. In ma ka tura je su wani abu sai a ce me yake so a ɗora mashi. Shi bai so a ɗora mashi ba, yana gudun kada ya ci haram. Amma yanzu a sa mashi ɗan wani abu dan zai wani zai riƙa tare shi da wancan aikin.
To idan ya zamto wanda sai mutum zai fita albashi ma yana ƙara shi, yanzu mutum ce ya cire ya ba wancan, wancan ma haka, wannan ma haka, wannan ma haka. To kaga ina za a samu kuɗin? Kaga dole abu durƙushewa zai. Za ka yi min aiki zan baka kaza. A'a, na wuce kaza, kwali na kaza ce na sani. Kwalinka 100,000 ne, amma ni 10,000 zan baka. In za ka yi min aikin 100,000 na 10,000 bismillah. In kuma za ka je ka samu wancan je can ka yi. In ka samu wanda ya kare za ka yi min shi 100% irin wannan. In kuma haka ba to la darara wala dirara, ka tafi abunka ni ma zauna abuna. Shi nake da shi. Saboda haka nan ba ce to amma fa zan ci gaba da aiki, in na samu wani wuri zan tafi ce zauna, amma ni ma na samu wanda ya fi ka zan sauke ka. Mu zauna haka duk alallabi juna haka. In ka samu inda ya fi ka tafi, ni ma na samu wanda ya fi ka zan canza ka. Ba shi kenan ba. Falgishu laysa min sifatil mu'minina. Yaudara, sata, Ba ta daga cikin siffar mu'minai. Yaqulu an-nabiyyu sallallahu alaihi man ghasha falaysa minni. Duk wanda isata, duk wanda i yaudara ya rufa rufa bai tare da ni. Rufa rufa na ɗinki, rufa rufa na gini, rufa rufa na kayan sayarwa, rufa rufa na menene, duk wanda ya rufa rufa bai tare da ni. Wanda ko baya tare da annabi, ai ina ga lamarinsa ya yi muni. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam marra ala sufrati ta'am. Wataran annabi ya wuce abinci, tarin abinci. Ya yi wa alkama ce, zai yi wa gari ne, zai yi wa gishiri ne. Fa adkhala yadahu fiha, sai ya sa hannunsa abincin. Fanalat asabi'uhu balala, sai ji damshi damshi a ciki. Yake cewa ma hadha ya sahiba ta'am, me haka mai abinci, na ji damshi damshi, gari da damshi damshi. Kala asabatu sama'u ya Rasulullahi, sama ta same shi, ma'ana ruwa ne je ya doke mu. Kala afala ja'altahu fawqa ta'am, idan ruwa ya doke ka ai sai ka fito da wurin ruwan a waje inda ga damshin ana gani, amma ba za ka sa da ruwan a ƙasa ba, ka ɗauko busasshe ka ɗora a sama. Fala ja'altahu fawqa kai yarahu nas man ghasha falaysa minni. Wanda duk in rufa rufa to baya tare da ni. Wa min al'adabi, a gurguje dai daga cikin ladabobi alwajibati wanda suka zama dole alal amili al-muslim, akan mai aiki musulmi dan ƙodago ko a ce lebura. Al'amili al-muslimi al-iltizamu bil mawa'id, kiyaye alkawari, kiyaye lokaci, kiyaye lokaci. Ai ko da makaranta aka ce to yanzu ga makaranta, form yana nuna za a fara karatu ƙarfe 8, amma za a zo daga 7:30. To dole malamai su kiyaye 8 in ta yi ko ɗan waye a mai da shi gida. Za a tashi ƙarfe 1, to ƙarfe 1 na yi ko da wani na da sauran darasi ya ce ka yanke gobe ka yi musu. Mun yi da iyayensu sallah a zahar, yanzu za a yi a mai da 'ya'yan nan gida. Saboda haka nan wannan kiyaye alkawari da aka yi, ko a ce a ka san mai wayon kai ɗansa makaranta, sai ce to yanzu ga ɗana na kawo, aji nawa ya samu? Ce to mun masa interview, yanzu za a mu iya sa shi a aji 3. Ce kai alhamdulillah, to ba komai, ko da dai can ina aji 5, yanzu kun sa shi aji 3, to ba komai yayi karatun da ke so yi, amma ku ban syllabus abin da ake koyarwa, mai da mai ake koyarwa, ana koyar da kaza, ana koyar da kaza, a shekara ga abin da ake koyarwa, sai ka riko ka zo ka zauna kai ma kullum kana kallon ya da mai da mai aka yi muku, wancan kun gama shi, wannan kun gama shi. Kansu malamai za su san cewar eh lallai iyaye da gaske suke yi. Ba a rubuta a bana makarantarmu muna haddatar da mutum a awa kaza, muna menene a awa kaza, ga larabci ga turanci duka gabaki ɗaya a wannan yan awoyin ce duk. To ya kamata a duba gani shin gaskiya ne ko ƙarya ne. Iyaye ya kamata su duba shin malaman da ake da su wanne irin malamai ne, malamai ne da gaske. To dole a duba almawa'id. Ya wajaba ainihin ma'aikaci ya kiyaye lokaci. Wannusu da ainihin lissahibil amali, kuma da kyautatawa mai aiki. Kai ya za a kira nasu? Ba fa nasiha ne mai isa kai kaza mai isa kai nushu, ka yi masa gaskiya. Idan ma'aikaci ne na dukiya, duk abin da zai taimaki dukiyar nan a tsare ta, to ka aikata shi. Idan ma'aikaci ne na makaranta, duk abin da zai ɗaga makarantar nan wajibi ne ka kula da shi. Idan ma'aikaci ne na kaza, to dole duk abin da aka ɗauke ka saboda shi ɗin ka tsaya ka yi shi, ka yi nushu a kansa. Wanda suna za a ba shi?
Kun yi shiru. Ko baka ji ba sake? Idan misalin ka ɗauko mutum shagonka, ai kaga kana son ya yi duk abin da zai ɗaga wannan shagon. Go. Idan ka ɗauko mutum ka ba shi shanunka ya masa ya maka kiwo, ainihin to duk abin da zai taimaki shanun nan su ɗaukaka za ka yi shi. Su suka san abin da ake dubawa, kaska ake dubawa, wurin kiwo ake kai su kaza, idan kuma ina ne? Shi kenan sana'o'i guda biyu. Noma. Ko sana'an ƙere-ƙere, misali a ce maka ai ka ɗauki mutum kamar yanzu wancan mai cewa yana da aiki wuri kaza, yana da aiki wuri kaza, yana da aiki wuri kaza. Kaga idan ka ɗauki mutum ka ba shi nan wurin ya duba maka, to wajibi ne ya kiyaye duk abin da zai taimaki wannan ɗan abun da kuka samu ɗin, ku samu, kai ma ka samu, shi ba ya samu. Ko kai mai buka buka.
Gaskiya da gaskiya.
Eh?
Gaskiya da gaskiya.
Gaskiya da gaskiya, ya zama duk abin da za ka yi zai taimaki wannan wurin ɗin. Kaga kullum dai in kwangila ka karɓa, muke ce masa kwangila, contract ka karɓa, kana son ka samu wani abu, kana son kuma a yaba, kana son a yi kaza. To wanda ka ɗauka ka ba su, to ku yi mana kaza, zan je in sake nemo mana wani kafin wannan ya ƙare. Wane ma zai kiya kira ne. To kaga su tsaya su yi abun da zai taimaki wannan aikin ɗin, irin su za ka ɗauka. Duk wani mai aiki kuma wajibi ne ya kasance haka. Ko riga kun gane, sai dai karatun ya yi nauyi.
Wato malam, ɗauka abin da mahimmanci shi zai sa kowa ya kula da shi. Da dama akwai mai gaskiya aka riƙe abin da muhimmanci ba kuma.
Yau a ɗau. Eh. To haka, tunda dai abu na a addinance yake. Idan kana da shagon ɗinki, kila ka ɗauki yara, ka ɗauki menene, kaga kana da bukatan yaran nan kowanne yaro zai yi iya iyawansa. In ka ba su ne su ɗinɗinka su kawo, to za su yi ɗinkin da za a dinga yaba maka, tunda za ka ba su ƙa'ida. Za ka ba su kaza, abin da zai haɓaka muku wannan ƴar haɗakan da kuka yi kakkure na ta wata ran za ta zama babba. To wannan shine wajibin ma'aikaci. Wanne su li sahibil amali, da yin gaskiya, taimakawa ga mai aikin, wa taharril halal, da kuma kintatar halal, wal bu'du anil a'mal muharrama, da yin nesa da duk wasu ayyuka da suka haramta. Wajibu alal amil, yana wajaba akan shi kuma mai aiki wanda ake mai aiki wancan ainihin har yanzu dai mai aikin ne al'amil, an yi hafiza asarara amali. Ina jin ko ɗan kasuwa ai suna da sirri a wurin kasuwancin su ko? Ma'aikatan magina suna da sirri, kafintoci suna da sirri a wurin aikinsu, maƙera masu walda suna da sirri a wurin aikinsu. An yi mai waldan ba dama ka shiga masa wurin, daga shi sai ma'aikacinsa. In ka zo Allah taimake shi, dama riga kowa ya zuwa ya samu, sai an gangara, sai an gangara can ake aiki. In ka zo akwai wani gindin mangwaro, sai a je ka wuri, sai ku tattauna yaya aka yi, yaya aka yi. In ya san za ka zo, sai ya fito da kaman windo ɗaya ko biyu, ce to kaga irinsu an yi zubi kaza, an goggoge, yanzu wannan ya rage kaza. Nan za ku zauna ku gama hira ku a gindin mangwaro, amma ba za ka shiga masa wurin aikin ba, ba yadda za ka shiga masa. To a nan irin wannan wuri sai dai ya laita ƙaumana ya lamu. Kaga ka dubi yadda ake zage shi, mugu ne, menene, a saboda me? To ma'aikacin wurin wajibi ne ya tsare sirrin wannan wurin ɗin, kada ya bankaɗa masa. Wanda har za a ɗauke shi a nuna masa sirrin da ke wurin, sai an yi ta da bajewa. Ba ga ko abinci ake ba, wani na ƙoƙari ce to ni fa abinci na da nake akwai wani sirri da nake sawa a ciki, ba wanda ya san shi. In za a haɗa sirri ce duk ma'aikata ku fita. Sai amintattu a haɗa a yamutsa, shi kenan a zo a haɗa a yamutsa a duka. Kaga wannan sirri ne. To irin waɗannan sirrorin, tunda ban san su da yawa ba, sai ku yi haƙuri ku gane karatun ƙarfi da yaji. Ina jin kowanne wuri akwai irin waɗannan asararu. To wajibi ne ma'aikata su tsare wannan sirrin.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Malam, akwai wasu suna cuta da irin wannan.
Eh.
Misalin cuta yake ne ko kuwa?
Eh to kusan cuta ne
Naka kamar da ke faɗi da cuta ne. Nan a kamfani ba ka ganin ana rikici da ƙasashe ma fasaha kaza an sata mana fasaha. To irin wannan fasahar ake magana. Ba maganan shi zai je ebo ruɓaɓɓun abubuwa ba ya yi wa mutane, shi kenan mutum sai tambayi ba ce gaskiya ruɓaɓɓun abubuwa yake ɗauko aiki. Ai wannan shi karan kansa ai mun ce ma bai kamata mutum ya aiki a gurin ba.
Shi ba wannan ba, shi zai zo ya san sirrin aikin da yadda za ka je ka siyo abubuwa da yadda za ka yi kaza, za ka yi kaza, sai ya ce ma ai ba wani wahala ake ba shi.
Eh, a cikin abin nan ɗin.
Sai ya riƙa ganin yadda aka karanta mai aikin ba wahala ake ba, kawai wani dabarbaru ne. Sai ya sa ya tauye mai aiki kuma ba zai ba shi haƙƙin da ya kamata ba.
Sai janyo shi kuma ba zai biya da abin nan ba. A wannan ai ba zai iya yin komai ba. Tun da dai ya je ne ya san a kasuwa yake saye. Ba dai ba kai ma ka je ka sayo ka haɗa ba. Ba shi ne aka ce Alkur'ani ba alif lam mim. In za ku iya ku je ku yi da alifin da babun da lamun aka yi shi ku je ku yi kawai shi kuna iya. Kai ga kuɗin an baka je ka sayo kai. Kaga ba zai ba ko an ba shi kuɗin ya je sayo ba zai yi ba. Har kana da sirrinka ba mai juya ka. Tunda ko an sayo kayan ko an ga kayan an sayo in an zo ya ake haɗawa. Kaga nan ne abin yake. To dai ma'aikatu suna da asararu. To wannan sirrin na wuri da aka ce wannan sirri ne kila hatta ba kwama ake bari je wajen sirrin ba, to wajibi ne wanda aka ba sirrin nan ya rufe. Ina ne ma ne lissahibil ba wannan ba. Yahfazu asraru amalihi fala yatahaddathu ila ahadin kharij amalihi. Ba zai gaya wani ba wajen aikin abun da ke gudanawa an umurin tu'tabaru min asraril amali. Wanda fasahan abun ɗin wa alaihi an yaltazima bi qawaninil amali. To dai wannan alƙawari za a ce masa kenan. Wa yajibu ala al'amili ya zama dole akan mai aiki aidan an yuhafiza ala ada'i salawati. Shugabannin aiki kenan nan. Sannan mai aikin a tsare lokutan sallah a dinga yin sallah. Haka in ta kama an yi dukiya abu da na cire zakka. Wal qiyami bi sa'iril ibadati ala akmali wa ahsani wajhi. Tunda dai wannan abu Allah ke bayar da fa'idan, to kako sai an bi Allah. Bal inna zalika min asbabil husuli ala rizqi. Ba a ƙirga sallah daga cikin karyewa ko an ɓata lokaci, sai dai in an ɓata lokacin. Wattau sai a tafi. Allah na cewa amur ahlaka bis salati. Iyalai ma'aikatanka ka umarce su da sallah, wastabir alaiha, ayi haƙuri a cije kan yin sallan nan. La nas'aluka rizqan, ba mu tambayar ka kuɗi ko arziki, nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Qala sallallahu alaihi wa sallama ma min imri'in muslimin, ba wani mutum musulmi da sallah za ta zo ta farilla ya kyautata alwalatta cika ta, ya kyautata tsoron da ruku'in, illa kanat kaffara lima qablaha, sai ta zama kafara ga abun da ke kafinta na laifuka in dai ba manya ne ba. Wa min hadhihi adabi, daga cikin dai waɗannan ladabobi tun muna kirgawa abin yayi wuya, amma a koma a ƙirga daga shi da ko al-iltizamu bid dawami, lazimtan lokaci. Yana da bambanci da wancan. Misalin ai akwai wanda awa aka ɗauke shi, akwai wanda wuni aka ɗauke shi. Shi ne addawam. An ɗauke ka ne daga 8 zuwa ƙarfe 1 ko 8 zuwa ƙarfe 4. To wajibi ne ma'aikaci ya tsare wannan dawamu ɗin lokacin. Wata bakiri ila al'amali yana daga cikin na ƙasa. In ka zo za ka ga littafin da ake sani, kaga kowane jan biyu, jan biyu, jan biyu, jan biyu. Hatta wasu ba san dalilin da yasa ake sa irin wani. A ka ƙyale su ce ba da ba komai. Amma dai na yadda in baka zo zan maka azaba. Baka zo da wuri ba ya sa ma jan biyu, sa hannu a kai. Nan ma baka zo ba jan biyu, a sa hannu a kai. To ka san kuran da duk aka tashi za a rage mutane, za a rage malalata, kana ciki. Yanzu a ƙyale a yi banza da kai. Kai ta tafiyan kamunka.
Ka zo dai daga baya, ka zo daga baya. To kiyaye alaman mumini na ƙwarai, ko da tambaya aka yi, ta kana iya cewa menene kuka san amanan wane ce, ni ban sani ba, amma fa na je wajen aikin su na ga duk inda yake sa hannu kullum bai zuwa kan lokaci. Duk jan biro da ya fata-fata akan sunansa. Don haka nan yana da matsala tsakani da Allah. In ya ce a na me za ka soke na ce kana zuwa ne ga littafi ne na karanta a wurin aikin ku na je na gani. Yasa dole ne a yi kaffa kaffa da littafin huduru. Ana gamawa ku ɗauke shi ku ɓoye, ana gamawa a ɗauke shi a ɓoye. In ba haka ba wani mugaye zai ɗauke shi. Saboda ya san asirinsa zai tono. Ba maganan ɗan gida ne, ba ɗan gida ba in kai hanji ne. Hanji. To idan ka zo za a sai ce ba komai, ka zo ai ka zo ba komai ka zo, amma ga jan biro. Wannan ma ka zo ce ai ga jan biro. Dan kuma kana tambaya menene aka yi ma ƙarya a ciki? Babu. To haka kake halin ka kenan, ba ka da amana. Ba ka da amana. Inda za a biya kawo mutum ai mai sauƙi ne. Haithu yakunu nisha'u, inda nishaɗi yakan kasance mawfuran a wadace, wata tahaqqaqul baraka. Zuwa dauri na tabbatar da albarka. Yanzu mun ga sai kun canza tsarin. Yanzu zuwan ku dauri 9 ku. Yadda baya wannan ko? Ya tafi. Yana ya tafi. 9 ko yanzu da daman ma'aikata 9 ne. Sai 9 ta yi za ga dakaru na zuwa kaya.
In sun zo da wuri, sun zo da wuri ai.
Sun iso eh? Ban ji ba.
In sun zo 9 ma sun zo da wuri.
To yanzu za yaushe ne za a yi aiki? 9, mutum 9 yana gida. Wanda annabi ya yi du'a'i wa sassafe ne. An rana ta yi mana ya tashi. Kana ma ya ce to kai daga 12 in ta yi ko koma sai ƙarfe 9. Ko kwanta ko huta. In dai har za su zo maka 6 a fafata a fafata zuwa 10 lallaba ake zuwa 11 lallaba 12 ce kai ku je ku tafi. Ana gama sallah a ɗora. To ya za a yi kamar sai albarka? Ma'aikaci zai zo 9, mai aiki za a fara aiki 9. Kuma ba aikin wani aiki ne ma na mutum ne ma shi ma karan kansa a 9 in ka nemo shi ƙarfe 8 sai ce a shi ma gaskiya bai tashi bacci ba lokaci. Annabi cewa ce Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Allah ka yi albarka wa al'ummata ainihin a sammakonta. Nan akwai wani abu fa. Al'umman nan nau'i biyu ne. Akwai ummatul ijaba, akwai ummatul da'awa. Ummatul ijaba su ne musulman. Ummatul da'awa su ne sauran annan. Har wa'annan arna ku gaba ɗaya al'umma annabi ne. Sun ƙi ko sun so na annabi ne. To kuma ya ce ummati. Allah ka yi albarka wa sammakon al'umma na. Kaga sun kwashe albarkan addu'an ya tafi can ya bar mu. Za ka ga hata akwai kabila da ta yi fice ba ta baccin safe kwata-kwata. Ba ta baccin safe. Ko ina da shi da safe in ka fita ko ba a sayan kayansa da safe da asuba sai ga ya fito da siminti ya jera a waje. Wa zai sai siminti da sassafe? Shayi ake sai da safe. To mu ko za ka samu mai shayi sai 7 zai ɗora. Ko kuma dai 6. Lokacin ba a fito ba.
Assalamu alaikum.
Amma annabi ya yi du'ayin
Malam, da masu ƙosai namu na da tun kafin asuba suke ɗaura ƙosai.
ƙwarai kuwa.
Amma yanzu sai 7 tayi ma ka zo ka fitar da mai ƙosai ba su fara ba.
Masu ƙosai ma. Da in dai da jatuma tana ƙosai a unguwa kusan ita ke burkuta unguwa.
Ƙosai.
To haka wa min hadhihi al-adabu adabul amali wa wajibatul amili, ladabobin aiki da abin da yi wajaba ga ma'aikaci a musulunci, wa gairuha kathir, suna da dama. Kuma inda za a bi wannan duk da an huta da kace na ce, da an samu amana. A mutum shi kadai zai samu amana, a mutane in suka yi group za su samu amana. Kuma a irin wannan ladabobi Allah ta'ala na yarda da irin wannan sana'a, kuma Allah na azurtar da ita.
Allah na tuttulo alherinsa a kanta, Allah kan yi mata albarka. To ya Allah ka farfaɗo da mu. Sai dai aiki ne a jibge a irin wannan ko tambaya babu, domin fa ba a kai ma a ɗauki kowace sana'a faɗi mai kyau a ciki ko mara kyau a ciki ba. Kawai abin yin sana'an, ladabobin sana'a. Kila in za mu bi wannan topic ɗin za mu same shi, za mu iya kai shi shekara muna bugawa. Sai dai ala ayyati halin dama aikin huɗu ba faɗakarwa, malamai wajen karantarwa, masu aiki cikin abun nan, kowa zai tuntuɓi na kusa da shi a koma koyya za mu yi ko mu kawo canjin nan. Muna faso mu kawo canjin nan. Canjin nan ba zai zo da baki ba. Abun da babu mu ce muna da shi, abun da ba ma yi mu ce muna yin sa, abin da ya aka yi a haɗa ƙarya da gaskiya duk a haɗa a ce namu ne, alhali kuma ɗan abun da muka yi babu wani abun kirki. Allah ta'ala ya taimake mu. Alhamdulillahi dhil fadli wal ihsan yamunnu ala man yasha'u bi hidayatihi lil ibad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, fa ya ibadallah, عندما كان المسلمون يتعاملون بهذه القيم وبهذه الأخلاق، كان العامل المسلم في أي مجال من مجالات العمل يستشعر هذه المسؤولية وهذه الأمانة، ويقوم بواجبه على أكمل وجه، ولا تغره المناصب ولا تستهويه الأموال ولا تفسده. لقد دعا عمر بن الخطاب رضي الله عنه سعيد بن عامر الجمحي إلى موازرته وقال: يا سعيد، إن مولوك على أهل حمص. فقال سعيد: يا عمر، ناشدتك الله ألا تفتني. فغضب عمر رضي الله عنه وقال: ويحكم، وضعتم هذا الأمر في عنقي ثم تخليتم عني، والله لا أدعك، يعني لابد أن تذهب. ثم ولاه على حمص، فمضى إلى حمص، وما هو إلا قليل الزمن حتى وفد على أمير المؤمنين بعض من يثق بهم من أهل حمص، فقال لهم، يعني عمر: اكتبوا لي أسماء فقرائكم حتى أسد حاجتهم. فرفعوا كتابا فإذا فيه فلان وفلان وسعيد بن عامر من الفقراء. فقال: ومن سعيد بن عامر؟ فقالوا: أميرنا. قال: أميركم فقير؟ قالوا: نعم. سبحان الله، ووالله إنه ليمر عليه الأيام الطوال ولا يوقد في بيته نار. فبكى عمر حتى بللت دموعه لحيته، ولم يمضي على ذلك طويل وطويل وقت حتى أتى عمر بن الخطاب رضي الله عنه ديار الشام يتفقد أحوالها، فلما نزل بهم لقيه أهلها للسلام عليه، فقال: كيف وجدتم أميركم؟ قالوا: نعم الأمير يا عمر، إلا أنهم شكوا إليه ثلاثا من أفعاله، كل واحد منها أعظم من الأخرى. قال عمر: اللهم لا تخيب ظني فيه. وجمعهم به، يعني دعاهم ودعا أميرهم، ثم قال: ما تشكون من أميركم؟ قالوا: لا يخرج إلينا حتى يتعالى النهار. فقال عمر: وما تقول في ذلك يا سعيد؟ فسكت قليلا، ثم قال: والله إني كنت أكره أن أقول ذلك. أما وإنه لا بد منه، فإنه ليس لأهل خادم. فأقوم في كل صباح فأعجن لهم عجينهم، ثم أتريث قليلا حتى يختمر، ثم أخبزه لهم، ثم أتوضأ وأخرج للناس. قال عمر: وما تشكون منه أيضا؟ قالوا: إنه لا يجيب أحدا بالليل. نأتي بمشاكلنا، لا يجيب أحدا بالليل. قال عمر: وما تقول في ذلك يا سعيد؟ قال: إني والله كنت أكره أن أعلن هذا أيضا، فإني قد جعلت النهار لهم ولربي لله ليل. ثم قال عمر: وما تشكوه أيضا؟ قالوا: تصيبه من حين إلى آخر غشية فيغيب عمن في مجلسه. قال عمر: وما هذا يا سعيد؟ قال: شهدت مصرع خبيب بن عدي وأنا مشرك، ورأيت قريشا تقطع جسده وهي تقول: أتحب أن يكون محمد مكانك؟ فيقول: والله ما أحب أن أكون آمنا في أهلي وولدي وأن محمدا تشوكه شوكة. وإني والله ما ذكرت ذلك اليوم وكيف أني تركت نصرته إلا ظننت أن الله لا يغفر لي، وأصابني تلك الغشية عند ذلك. قال عمر رضي الله عنه: الحمد لله الذي لم يخيب ظني فيك. هذا هو العمل، وهكذا يكون تحمل المسؤولية، وهكذا تؤدى الأمانات، علو في الحياة وفي الممات وفي الآخرة عند خالق الأرض والسماوات. أيها المسلمون، فهيا إلى العمل والإنتاج لنرضي ربنا ونحقق طموحاتنا ونبني أوطاننا. وصلوا وسلموا على محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما